Wannan in ji manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallama, ya ce duk wanda yake so an yuwassa'a lahu fi rizqihi, a faɗaɗa masa arzikinsa, ya rinka samu ta inda da bai yi tsammani ba, sannan kuma wa yubsata lahu fi umrihi, kuma wato a shimfiɗa masa shekarunsa su ƙara yawa, ya ce falyasil rahimahu, to ya rinka sada zumuncinsa. Kaga albarkarsa a nan duniya kenan. Albarkarsa a lahira kuma shine duk wanda yake da aikin sada zumunci yana ɗaya daga cikin mafi kusancin abin da ke kai mutane aljanna. Shi yasa hadisin Abu Ayyub al-Ansari, aka tambaye shi, aka tambaye ce wani ya zo ya tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce menene abin da zan yi kai ne aljanna da wuri? Hadisi yana cikin Sahih Bukhari da Muslim. Ya ce me zan yi in je aljanna shortcut? Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce ta'budullaha wahdahu la sharika lahu ko la tushriku bihi shay'a wa tuqimu sala wa tu'ti zaka wa tasilu rahim. Kawai ya ce ka riƙe waɗannan abu hudun, ka yi tauhidi tsantsa, ka tsayi da sallah, ka ba da zakka, ka sada zumunci, idan kana son shortcut zuwa aljanna. Amma duk wanda baya sada zumunci kuma, ana saba ma wannan aya ne ta hanya biyu. Hanya ta farko ita ce yanke zumuncin, da an fara sai ka yanke. Hanya ta biyu ita ce ka ƙi farawa saboda shi bai yi ba, shi ya fara kai ka yanke, an yanke. Na biyu shine kai ɗin ka fara ko kuma shi bai ba, kai ma sai ka zama irinsa, sai kai ma ka ƙi. To duka laifi ne, amma laifin farko ya fi yawa. Idan wani ya fara ne kai kuma ka ƙi yarda, ka yanke zumunci da shi, kuna magana ka daina magana, ka ce ‘'ya'yanka kar su sake mishi magana, kar a sake alaka tsakanina da wani, kuma ɗan uwanka ne, ka yanke zumunci da shi, kar mu sake zuwa hidimansa, kar ya sake shiga hidimata, daga yau ba ni ba shi, ba tare da wani dalili na shari'a da hujja daga Allah da manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam, to Allah zai tsine maka. Haka Allah ya faɗa Alqur'ani. Allah ce fa hal asaitum in tawallaitum an tufsidu fil ardi wa tuqatti'u arhamakum ulaika alladhina la'anahumullah. Allah ce waɗannan su ne waɗanda Allah ya tsine musu, waɗanda suka yanke zumunci. Sannan Allah ce walladhina yanquduna ahdallahi min ba'di mithaqihi wa yaqta'una ma amara Allah bihi an yusala wa yufsiduna fil ardi ulaika lahumul la'natu wa lahum su'ud dar. Da harshen Alqur'ani, tsinanne ne duk wanda yake raba zumunci tsakaninsa da dangoginsa makusanta. Saboda haka ba nan ana magana akan ya kamata bane, ana magana ne akan farilla daga cikin farillan musulunci. Jama'a mun fahimta?